Shi duk lokacin da aka yi kokowa, wani sai ya yi kaye. Kuma duk lokacin da aka ce za a yi takara, wani zai yi nasara. Saboda haka kuma duk lokacin da wanda ya ga bai nasara ba, ba zai tsaya ya dibi kanshi ba ya ce to akwai abubuwan da na yi na kurakurai, bari in gyara. Dole ne ya zargi wani. Wannan haka rayuwa take. Tunda ni ne shugaba, ba wanda za a zarga irina. Amma babu tushen wannan zargi. Duk waɗanda suka tsaya suna neman takarar nan, a lokacin da suka zo gabana wuri ɗaya duk ɗaya suke da juna. Ba wani wanda na fifita fiye da ɗaya. Kamar yadda muke ta gaya ma magoya bayanmu, jama'ar ƙasar Najeriya da kuma 'yan jam'iyyarmu cewa duk wanda yake siyasar adawa ya sani waɗanda suke da gwamnati za su yi ta sanya mashi tarko a kan hanya. To shi kuma wannan tarko ne. To kai kuma haƙƙinka ne wanda kake son ka anshi ka tsaya zaɓe ka ci zaɓen don ka kyautata ma mutane a gyara abubuwan rayuwarsu, sai ka san yadda za ka yi ka tsallake waɗannan tarkuna da za a saka maka. Mu jam'iyyar ADC ko muna ƙoƙari iyakar yin mu saboda duk wani tarkon da suka sanya, ko da na kan shari'a ne ko na mene ne, tunda mun san cikin alƙalai har yanzu akwai mutanen kirki waɗanda suka san ciwon kansu, suka san ciwon ƙasar nan, waɗanda suke kuma sun tsaya akan gaskiya, za su yi abin da yake na Allah da Annabi ne. So saboda haka shi abin da zan ce, magoya bayan wannan ya ci gaba da ƙara ƙarfafa mamu gwiwa da ƙarfafa mamu jajircewa akan sai mun ƙwato kanmu daga azzaluman ƙasanmu.
To, musamman idan muka dawo nan jihar Katsina, an gudanar da zaɓuka na fidda gwani na 'yan takara, to amma akwai zarge-zarge, musamman kai kanka, cewar kai kai ƙaƙa gida, kai kai fifita wasu akan wasu, abin da ya sa wasu masu kai fushi. Me za ka ce?
Abin da zan ce, shi duk lokacin da aka yi kokowa, wani sai ya yi kaye. Kuma duk lokacin da aka ce za a yi takara, wani zai yi nasara. Saboda haka kuma duk lokacin da wanda ya ga bai nasara ba, ba zai tsaya ya dibi kanshi ba ya ce to akwai abubuwan da na yi na kurakurai, bari in gyara. Dole ne ya zargi wani. Wannan haka rayuwa take. Tunda ni ne shugaba, ba wanda za a zarga irina. Amma babu tushen wannan zargi. Duk waɗanda suka tsaya suna neman takarar nan, a lokacin da suka zo gabana wuri ɗaya duk ɗaya suke da juna. Ba wani wanda na fifita fiye da ɗaya. Kuma ni duk wanda ya nasara a cikinsu da za mu tsaya ne mai aiki tuƙuru mu ga mun samu nasara. Amma kurun abin da zan ce, wannan wani abu ne wanda aka yi ya ɓata ma waɗansu rai saboda sun rasa. Abin da kawai zan ce musu, Allah ba su haƙuri, amma su tausa zuciyarsu, su zawo mu haɗa kai mai aiki tuƙuru domin mu samu nasara kuma mu ƙwato ma kanmu da jama'armu 'yanci daga azzaluman da suke taushe mu a cikin jam'iyyar APC.
Duk da wasu suna ganin sakamakon zargin ƙarfa-ƙarfa da aka yi wajen zaɓen fidda gwanin nan kamar sun bar jam'iyyar ne ko kuma sun nuna fushinsu ne, saboda suna ganin idan suka tsaya a jam'iyyar ko an ci zaɓe kotu za ta iya zuwa ta anshe, saboda kamar yadda suke ganin tsarin da aka bi na wanda hukumar zaɓe ta ba da, ko wato direct primaries, ma'ana ƙato bayan ƙato, ko kuma sasanci, to duk suna ganin ba a yi wannan ba.
To, kamar yadda na ce maka, wannan zargi ne. Shi kuma zargi ba ka hana mutum ya yi zargi. Amma akwai ƙa'idoji waɗanda uwar jam'iyya ta shinhiɗa, wanda kafin a shinhiɗa waɗannan ƙa'idoji sai da aka dubi dokar yin zaɓe ta 2026 wadda aka kammala ta wannan shekara. Aka dibi tsarori na tafiyar da jam'iyyar nan namu, Aka dibi kundin mulki na ƙasa gabaki ɗaya, cewa waɗannan ƙa'idodin da aka shirya suna bisa kan doka, kuma suna bisa kan yadda kundin tahiyar da ƙasar nan yake, da kuma yadda shi ita kanta ƙa'idodin jam'iyyar suke. So duk kuma mun tabbata an bi haka. Saboda haka wannan zargi na cewa kotu tana iya ƙwace zaɓe, mu mun san bai da tushe. Saboda haka wannan zargi dai ne kawai da kuma faɗar baki na mutum da yake yi idan ran shi ya ɓaci.
To ganin kana jigo a wannan jam'iyya matakin ƙasa, duk su waɗannan wanda suke zargin an musu ba daidai ba ɗin, wani ƙoƙari kake na ganin an zauna da su, an shawo kansu, an ci gaba da tafiya tare misali don samun nasarar jam'iyyar?
Ba ni kawai ba, har su shugabannin na ƙasa. Mun zauna tare da shi shugaban jam'iyya, Sanata David Mark, da shi ɗan takarar shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar. Akwai wani kwamiti da aka yi aka sanya na sasanci a ƙarƙashin shugabancin Sanata Ben Obi. Mun zauna dukka waɗanda suka tsaya takarar nan ta zama gwamna, mun zauna da waɗannan mutanen. Kuma waɗannan shugabanni da muka zauna tare da su, akwai sauran 'yan kwamiti ɗin wanda yake a ciki, duk mun zauna tare an kuma ba su haƙuri. Saboda haka ba wai ni kaɗai ba, har uwar jam'iyya ta ƙasa ta shigo cikin abin nan, har shi ɗan takarar shugaban ƙasa ya shigo cikin abin nan. A taru a ba ma kowa haƙuri yanda za mu daure mu ci gaba da tafiya tare. Amma namu mu ba da haƙuri. Yin haƙuri su kuma nasu ne. Amma dai mu har yanzu abin da muke fata, Allah ya huci zuciyarsu su dawo mu haɗa kai mu yi tahiya tare.
To musamman ya kuke kallon nasarar samun ko kuma ya kuke kallon tafiyar samun nasara a zaɓe mai zuwa a jam'iyyar ku misali?
To mu muna ganin jama'ar ƙasar nan sun amince da wannan jam'iyya tamu, kuma sun amince da 'yan takararmu. Abin da ya rage shine mu yi ƙoƙari mu ɗauki duk waɗansu matakai waɗanda suke a cikin dokoki, mu kare ƙuri'ar da jama'ar ƙasar nan za ta ba mu a kowane zaɓe. Shine ya zamanto za mu yi duk abin da za mu yi a cikin wanda bai karya tsarin mulkin ƙasar nan ba, wanda bai karya dokokin ƙasar nan ba, domin mu kare ƙuri'ar da jama'ar ƙasar nan za ta ba mu. So shine manya-manyan matakan da muke ɗauka, cewa yadda muka ga jama'ar ƙasar nan sun yarda da mu, sun amince da mu, mun san kuma za su jefa mu ƙuri'ar su, to mu kuma sai mu ɗauki matakan kare wannan ƙuri'a daga abokan adawa.